Assalamu alaikum. A matsayina ta jarumar fim, sannan kuma ambasada ta Agile, ina gani ya kyautu na baku wani labari. Wata rana lokacin ina primary, na yi lattin zuwa makaranta. Sai wani malami ya sa ni gwale-gwale a matsayin horo. Raina ya ɓaci sosai, na yanke a raina ba zan sake zuwa makaranta ba. Ina zuwa gida na gaya wa babana. A karo na farko, babana ya ƙi yarda da abin da nake so. Ya ce zuwa makaranta dole ne. Ya kuma yi min faɗa akan yin latti. Bayan na girma sai na gane ashe karatu shine ƙashin bayan rayuwar 'ya mace. Ko kun san da ban yi karatu ba, da ban shiga fim ba. Amma wannan wani dogon labari ne. Babban matsayin da na fara takawa a fim, an karɓe shi ne daga hannun wata jaruma aka bani. Saboda role ɗin yana buƙatar turanci a wurare da dama, ita kuma bata yi karatu ba. Bayan na samu ɗaukaka, na samu damammaki da dama waɗanda ba za su samu ba da ban yi karatu ba. Na shiga wuraren da da ban yi karatu ba, da na sha kunya. Ta hanyar abokanan sana'ata da ba su yi karatu ba, na gane cewa rashin ilimi yana karye gwiwa, sannan ya disashe hasken mace ko da ta samu ɗaukaka. Ya kuma hana ta ƙwarjinin da za ta shiga gaba. Irin faɗi tashin da babana ya yi wurin ganin cewa na samu ilimi, shi ya taka rawa a wurin nasarata. A kowane lokaci ina ƙara godewa babana, sannan kuma ina masa addu'a. Bai bar duniya ba sai da ya bani ƙarfi irin wanda ba za a iya ƙwace min ba. Ina kira ga duk mai 'ya mace, ku tabbatar kun ba wa 'ya'yanku mata ilimi. Idan kun yi haka, kun ba su zaɓuka, sannan kuma kun ba su kariya.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Agile, shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.